Muna Allah wadai da gazawar gwamnati a wajen yin bincike da kuma gano me ya faru da Abubakar Idris Dadiyata, wanda yanzu haka ya shafe shekaru 6 kenan da 'yan bindiga suka sace shi daga gidansa ba tare da an ji ko me ya faru da shi ba. Mu dai a tunaninmu da kuma yadda muka fahimci dokoki na ƙasa da ƙasa da na Najeriya, gwamnati ita take da alhakin ta yi bincike ta gano me ya faru da shi. Ko da ma gwamnati za ta yi bincike ta ce, to mu fa gaskiya mun yi iya bincikenmu amma mun kasa gano abin da ya faru da shi, don haka mun yi iyaka ƙoƙarin mu, to amma ba su yi wannan ba. Kawai sun mai da maganar kawai ta zama ba ta dame su ba kuma ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Idan za a iya tunawa, Abubakar Idris Dadiyata matashi ne mai ƙoƙari sosai wajen ba da gudunmawa da bayyana ra'ayinsa a kafofin sada zumunta dangane da harkar siyasa da rayuwa a Najeriya da kuma yanayin siyasa da ake ciki. Don haka mu mun yi imani da mu da iyalansa duka cewa kama shi da aka yi ko sace shi da aka yi yana da alaƙa da ra'ayinsa na siyasa da kuma yadda yake bayyana ra'ayinsa akan wasu 'yan siyasa. Don haka shi yasa muke ganin cewa shiru ɗin da gwamnati ta yi akan wannan abun bai dace ba. Kamata ya ta yi bincike ta gano inda ya shiga. Sannan ya kamata a sani akan cewa a duk ƙasashen duniya inda irin wannan bala'i yake faruwa na a sace mutum, mun yi bincike a Afghanistan, mun yi bincike a Pakistan, mun yi bincike a Iraki da sauran ƙasashe irin su Lebanon inda ake fama da rikici, duka irin wannan yana faruwa. To amma a duk inda ya faru, za ka tarar da cewa gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta wajen yin bincike domin gano musabbabin faruwar abun. To amma a wannan karan na Dadiyata, gwamnati sai ta yi tsit da bakinta, ba abin da suka ce, ba su ce komai ba. Mu kuma muna ganin cewa daga kwana 1, kwana 2, wata 2, wata 3, shekara 1, shekara 2, yanzu shekara 6. Muna gani lokaci ya fara ƙurewa. Bai kamata gwamnati ta ci gaba da yin shiru akan wannan batu ba.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.